Gimbiya Balaraba, littafi na ƙarshe. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya bani iko da dama na kammala littafi na 27, gani cikin littafi na 28 kuma littafi na ƙarshe, wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. A kasalance ya ce, ke kin bi kin gajiyar da ni duka wallahi, duk jikina ciwo yake mini. Hararansa ta yi kaɗan ta ce, kana da neman magana wallahi. Murmushi ya yi tare da lakuce mata hanci ya ce, gaskiya ne ai. Tura keken kawai ta fara yi, tana ƙoƙarin tura shi domin su fice daga ɗakin ɗin zuwa falo. Ya ce, ki bari ki gani, da izinin Allah yanzu zan taka ƙafafuna domin ina jin ƙarfi a jikina, ƙafafuna sun dawo daidai. Balaraba ta matsa gefe tana kallon ikon Allah. Ya yunƙura bakinsa ɗauke da addu'a, sai gashi ya miƙe tsaye bisa ƙafafunsa. Cikin matuƙar farin ciki ta fita, wai ta furta alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Shi ma cikin farin ciki ya ce, Allah shi ne abin godiya. Ƙoƙarin fita take yi, ya sauri ya riƙo hannunta da sauri yake faɗin, ina za ki je kuma, ke ce ‘yar jagora ta fa. Cike da tsananin farin ciki ta ce, wallahi duk na rasa inda zan sa kaina ne saboda farin ciki. Haƙiƙa Ubangiji na zai roƙon bawansa. Ya ce haka yake, haka ne, matuƙar bawa zai miƙa lamuransa ga Allah, ya yarda da Ubangijinsa, to babu shakka dukkanin matsalarsa ta ƙare. Rungume shi ta yi sosai tana sauke ajiyar zuciya. Cire ta yi daga jikinsa yana murmushi ce, in kika karya min alwalata ya kike so ne? Masallaci za mu je yanzu. Ki bari in mun dawo ki yi min tanadin abu mai kyau. Sinne kanta kawai ta yi a kafaɗarsa ta furta a hankali cikin tsananin kewa da begensa. Allah sarki. Farko kenan kuma somin taɓe daga cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na ƙarshe. To a madadin Binta Umar Abbale wadda ta rubuto littafin Gimbiya Balaraba, marubuciyar littafin Yaro da Kuɗi da kuma littafin Nana Khadija. To wannan littafin mai taken Gimbiya Balaraba ma nata ne ta rubuto shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba zan iya cewa a madadin Anti Binta Umar Abbala ni ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. A ci gaba da labarin namu. Suka fito, kanta na kwance a kafaɗar shi. Su Shahid na zaune suna jiran fitowarsa, kawai sai suka gan shi ya fito da ƙafafunsa. Tare suka miƙe tsaye cikin mamaki. Shatima ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Yaushe ka miƙe ka fara tafiya? Magana suka yi, suka faɗa a tare. Balaraba ne ta amsa musu tare da cewar yanzu kamar da wasa ya miƙe. Shahid ya zube a gurin ya yi sujjadar godiya ga Allah. Shi ko Shatima waya ya fito zai kira mutan gida. Ya ce, ka bari tukunna mu je mu dawo, ko ma me zai biyo baya sai ya biyo, idan ka kira mutane yanzu za su hana mu ibada. Shahid ya ce haka ne, to bara mu je mu dawo kawai. Tare suka fita har da Balaraba tana sanye da doguwar hijabin ta fari tas da shi mijinta yana riƙe da hannunta. Tafiya suke da ke gurin ɗin ba shi da nisa da harami inda suka sauka, da ƙafa suka tafi. Bayan sun je sun yi sallah ne, an idar da sallar Juma'a. Jama'a suka zauna a masallaci suna addu'a tare da karatun Alƙur'ani mai girma. Wannan takaitacce a can ƙasa mai tsarki kenan a ɓangaren abin da ya faru. To a can gida Najeriya kuwa a ɓangaren Waziri Zayyano. To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan. Don haka mu garzaya mu ƙarisa ɗan abin da ya rage cikin littafin Gimbiya Balaraba. A ɓangaren shi Waziri kuwa, Waziri Zayyano yana fita kuwa, fadawansa suka rufa masa baya tare da kare shi da lema saboda rana da ake zubawa. Sai baza babban riga suke, kamar daga sama ya ji wani irin ihu yana tasowa a kunnensa. Zabura yayi yana kalle-kalle, wani ihu ya ƙara ji wadda ya fi na ɗazu.
Can ya ji gurnanin Makasudu sama-sama, ya ji muryar shi yana faɗin, "Aiki ya lalace, aiki ya lalace, ka janyo min, ka janyo wa kanka." Ihu! Shi kaɗai yake jin wannan ihun, ya tsaya yana dira-dira. Wani bafada ya ce, "Gyara kimtsi dai, gyara kimtsi. Allah ya ja zamaninka, ka yi mantuwa ne?" Waziri ya girgiza masa kai, a matuƙar tsorace yake, jikinsa ya fara tsiyayar da gumi. Ya juya zai koma gida, ƙafafunsa suka sarƙe, suka lauye, suka gwalmaɗe, suka tauye. Ba tare da ɓata lokaci ba ya zube a gurin. Yadda ƙafafunsa suka yi haka hannuwansa suka yi. Bakinsa ya karkace ya koma gefe, idonsa ya wulƙila, halittansa ta sauya baki ɗaya. Fadawansa suka sake salati tare da ɗaukarsa domin shigar da shi gida. Lokacin da suka shige da shi cikin gida, suka tarar da tashin hankali, domin sauran 'ya'yansa ne a tsaye akan mahaifiyarsu suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Abin da ke faruwa a gidan Waziri kenan. A can ɓangaren su Shamsiya kuwa, cikin ƙuryar ɗakinsa take, tun da ta tashi da safe take jin ciwon ciki. Shiru kawai ta yi, bata faɗa ba. Sai da ta ga wani abu mai kama da jini yana zubowa daga gabanta shine fa ta kira mahaifiyarta ta faɗa mata. Uwa ta kira Lantana, hankali a tashe, ta san halin haihuwa ce. Nan fa suka fara bata taimako, ganin yadda take yunƙuri da alama haihuwa ta kusa. Abin da ke faruwa a nan ɓangaren su uwa kenan. A can gidan Waziri kuwa, tashin hankalin da iyalan Waziri suka shiga ba za a iya faɗarsa ba. Ganin yadda halittun ubansu ya sauya baki ɗaya, ya munana, ya jirkita, ya lalace, sai ka ce ba mutum ba. Wasu suka fara kuka, musamman ma mata. Da ƙyar aka samu Kaltume ta dawo hayyacinta. Ta kalli mijinta da ya koma kamar tsumma. Lokaci guda Ubangiji ya ta gayyara shi. Ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, na gode maka da ka mayar da shi haka. Haƙiƙa mutuwarsa ta fi amfani da rayuwarka. Ka cuce ni, ka cuci ‘ya'yanka saboda son zuciya irin taka. Ka kashe rai waɗanda ba mu san adadinsu ba. Na yi nadamar aurenka, ba na fata ko a lahira Ubangiji ya haɗa fiskokinmu bare a tashe ni a matsayin matarka." Tana gama faɗar magananta ta fashe da kuka mai cin rai. Fadawan da suka kawo shi suka dinga silalewa ɗaya bayan ɗaya suna fita cike da kunya. A ɓangaren Shamsiyya kuwa, cikin hukunci na Ubangiji ta haihu lafiya, ta haifi ɗa namiji, yaro kyakkyawa lafiyayye da shi kamar ubansa, tamkar ubansa ne ya yi kaki, sak yake da mahaifinsa. Kuka take yi sosai, uwa tana taya ta, yau ita ce za ta goya ɗan shege. Ita ce za ta goya ɗan shege, rayuwa kenan. Haka Lantana ta dafa ruwan zafi ta yi wa jariri wanka, ta wanke shi, ta shirya shi cikin kaya, ta goya shi tare da daurewa, zuciyarta na mata ƙuna, ba yadda za ta yi. A gefe guda kuwa, a can ƙasa mai tsarki, bayan sun dawo daga masallaci, Shatima ya kira wayar mama ya sanar mata halin da ake ciki. Murna ta yi sosai, ta rinka gode wa Allah da ya kawo wa yaron ta sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci. Lallai kam duk wanda ya dogara da Allah ya yi dace duniya da lahira. Mai girma gwamna yana ganin kamar ya fi kowa farin ciki, don haka take ya sa mutane suka fara shirye-shiryen naɗi. A cewarsa, mai martaba Sarki Almansur na biyu na dawowa, za a fara shagalin naɗin sarauta. Gari ya ɗauka murna da dama, mutane da dama kan dama ba za su ji daɗin Waziri ba. Labarin halin da Waziri yake ciki, take labari ya karaɗe ko'ina ciki da waje har ma da wajen gari. Kowa sai da ya yi watsi da kuma tur da halin shi, wasu kuma na tausaya masa a halin da ya tsinci kansa a ciki. Yau da ya kasance Litini, wadda ya daidai da sati 3 da tafiyarsu Saudiya. A yau ɗin ne kuma suke ɗaura niyyar dawowa gida cikin farin ciki da samun nasara. Balaraba ta yi fresh da ita, ta yi kyau, sai ƙyallin ciki take, duk ya bayyana a tattare da ita. Ta ƙara cika da ƙwarjini da haiba, duk wanda ya san mace mai ciki yana kallonta, kallo ɗaya zai iya gane. Shi ko uban tafiyar tamkar ba wanda ya je jinya ba.
Ya haɗa wata ƙiba, fatar shi ta yi luwai-luwai, sumul-sumul, sai sheƙi take yi. Da shi da Balaraba har na rasa wanne ya fi wani kyau daga cikinsu da gogewa da haɗuwa. A can gida kuwa, gida ya hautsine ne da shagali gami da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Ko ina ka kalla jama'a ne suke kaiwa da komowa cikin farin ciki na dawowar mai martaba cikin aminci da ƙoshin lafiya. Halisa da Azima sai kimtse-kimtse suke, kowace tana ƙoƙarin ta yi abin da za ta yi za ta fi ‘yar uwarta da shi. Azima ƙoƙari kawai take, tana ji a jikinta asirinta zai tono, tun da dai gashi Waziri na cikin wani hali. Shi ne dama ya yaudare ta, gashi yanzu tana matuƙar son aurenta, addu'a take Allah dai ya rufa mata asiri. To a can filin jirgi kuwa, cike yake da jama'ar gidan ayarin gidan sarauta tare da ayarin mai girma gwamna suna jiran saukar jirgin su. 12 daidai jirgin su ya sauka, Shahid da Shatima ne a gaba, sai sarki da Balaraba a bayansu. Ya rungumo ta a jikinsa. Tuni dogarawa suka fara zubewa suna kwasar gaisuwa cike da kunya. Take ƙoƙarin ƙwace jikinta ya ƙi sakinta, cikin walwala suke gaisawa da jama'ar shi. Mai girma gwamna da Galadima da sauran mutane da sauransu. Mota ta musamman aka buɗe masa ya shiga ya zauna da Balaraba. Direba ya shiga domin su kansu su Shahid wata mota ta daban aka kawo domin ɗaukar su aka ja aka tafi gida. Tsabar hayaniyan jama'a ne kawai ta sa kansa ya fara ciwo, nan take ce Buba direba su wuce shashin maman shi, amma duk da haka jama'a bin motar suke yi suna bambaɗanci tare da roƙon shi kiɗa da kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Sarki ne ya fito da walwala ya dinga gaisawa da jama'a yana ɗaga musu hannu, ya riƙe hannun matar shi tam. Fadawa suka dinga sa dukawa suna kwasan gaisuwa. Da ƙyar da ya samu ya tattaka suka shige gurin maman shi, wacce take sanye gurin wani gurin ƙaton window tana ganin abin da ke faruwa. Ganin yaronta ya yi ƙiba da lafiya gashi kamar ba wanda ya tafi jinya ba ne, ya sa ta gode wa Allah sosai. Yana shigowa ya rungume ta. Balaraba ta koma gefe tana murmushi. Mama ta riko hannunta tana faɗin, zo nan ‘yata, hakika ke alkhairi ce a tare da mu, kin zama wani jigo a rayuwar mu. Balaraba, ina jin ki a cikin jini na, tamkar ni na haife ki. Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Balaraba ta sunkuyo da kanta da sauri cike da kunya. Wato mama har ta fahimta lallai ma ashe sai da ya faɗa wa mama halin da take ciki. Mama ta ci gaba da cewa, duk irin ɗawainiya da kika yi da mijinki ya ban labari. Babu abin da zan iya saka miki da shi sai dai kawai addu'a da kuma ladan da kike samu na wurin Allah, domin kin yi ibada kin bauta wa mijinki. Ubangiji Allah ya ji kan iyayenki ya miki albarka a rayuwarki. Balaraba ta sunkuyo da kai tana amsawa da amin, ƙwalla ya cika mata ido. Sadiya da Usman na gefe suna kallon su. Mama ta kira su ta ce, ku zo man ga antinku ta dawo. Balaraba ta ɗaga kai tana kallon yaran nan, sun yi kyau sosai, sun murje sun girma. Mama ne take kula da su da kanta, makaranta suke zuwa mai tsada, su yi sa sutura mai tsada. Babu shakka ba abin da za ta ce wa Mama Fulani sai dai fatan alkhairi a gare su. A nan ɓangaren kuwa, nan mama ɓangaren mama su Halisa suka biyo shi da Azima, kowacce tana nan tana tunanin gwana ce wurin ado domin ta sha hankalin mijinta. Gwalagwalai sai walwali ke yi a jikinsu. Balaraba ta ba su guri ganin yadda suke yi a junansu tamkar za su bangaje juna ne. Duk wannan kwamatalan babu shi fa. Kowacce kawai ta kwaci kanta. Halisa duk ta kanainaye shi, a cewarta girkinta ne yau, don haka duk dole su matsa gefe. Shi dai kallon su yake yana tunanin halin da zai shiga, ta yadda za a iya kwana ba tare da gimbiyarsa ba. Ya riga ya saba da ɗumin jikinta da shagwaɓa shi da take yi sosai da soyayyarsu duk dare. To ita ma a ɓangaren nata hakan take, tunanin da take yi kenan, ya za a yi a ce ta yi bacci kanta baya ƙirjin mijinta, baya mata wasanni kamar yadda ya saba a Saudiya. Daga wannan wurin kuwa take ta tunani. To a halin yanzu muna cikin littafi na ƙarshe kuma fejin ƙarshe za mu shiga a yanzu. Da ƙyar ya samu ya kuɓuce daga hannun Halisa ya gudu faɗinsa saboda ta bi ta dame shi, inda su Shahid suke zaman jiransa.
Nan ma kafin ya tafi sai da ya gargaɗe su kar kowacce ta biyo shi saboda hutawa zai yi. Balaraba a zuciyarta ta ce, dama ne ko ka neme ni ma ba zuwa zan yi ba. Zama zan yi na yi jinyar zuciyata saboda rashin lafiyan da za ta yi fama da shi kwana 4 ba tare da kai ba. A nan gurin mama suka zauna dukansu, kallon Balaraba suke a fakaice ganin yadda ta yi wani mugun kyau. Ta yadda wani irin yanayi kamar ka taɓa ta jikinta jini ya fito. Ta ƙara cika da ƙwarjini da haiba, wani ƙyashi da baƙin ciki ne ya ɗarsu a zuciyarsu, babu abin da ya ƙara ɗaga musu hankali sai yadda mama take kula da ita, tana kaffa kaffa da ita, da ta yi motsi za ta ce ya aka yi, in akwai abin da kike so ko kike sha'awa magana kawai za ki a kawo miki. Girgiza kai kurum take cike da kunyar mama. Halisa ta kalli mama a jiki a sanye ta ce, ba ta da lafiya ne? Murmushi ta yi ta ce, cutan ai ta arziki ne insha Allahu, domin mun samu ƙarin bebi ne. Ita da Azima ban san wanda ya fi wani shiga ruɗani da tashin hankali ba. Neman yawun da za su sha a bakinsu suka yi suka rasa. Idanunta ya ciko da ruwa. Balaraba na da ciki, cikin kuma na masoyinta wadda ta ci burin ita za ta fara haifa masa ‘ya'ya. To wai abin tambayan a nan shine mutumin da ya tafi neman lafiya, ta yaya har ya iya kwanciyar aure? Babban abin tambaya, ya aka yi shi da ba shi lafiya ya sarrafa kansa? Dariya kawai na tuntsire da shi ni ɗan Hamza tare da cewa lallai Halisa kin cika hamaguwa. To tunani take yi, tunanin da take Azima shi take, duk sun shiga tashin hankali. Lallai Balaraba ta yi musu fintinkau, ta yi musu zarra. Yanzu me abin yi? Halisa ta tambayi zuciyarta. Wani ɓangare na zuciyarta ta iya ce mata kawai yau ke ma ki matsa masa ya miki ciki a daren yau ɗin nan ki haihu. Aiko ta yadda da wannan shawara ta zuciyar tata. Ta wannan a gidan sarauta kenan. A can ɓangaren ɗayan kuwa, Walidu ne ya siyo Shamsiya atamfofi guda biyu ɗinkakku da kuma kayan jariri. Ya siyo rago ranar suna, yaro ya ci sunan mahaifinsu wato Sallau. Salihu kenan. A ranar ne kuma labarin Mabaruka ya same su ta hanyar kafafen yaɗa labarai. An nuna wata kwance a gadon asibiti babu ƙafafu. Ana cigiyar danginta, har da lambar waya aka kawo wa Walidu. Ai kuwa take ya kira wayar ya musu kwatancen inda suke, ba tare da ɓata lokaci ba aka sako Mabaruka a mota tare da keken guragu. Tana kuka tana dana sanin abin da ta aikata. Ranar kwana suka yi suna kuka. Iya da Sadiya, wato matar kawu Mamman, suna ta tausar zuciyarsu. Ana idar da sallar isha'i Halisa ta diro fat ɗin sarki cikin shirin ko ta kwana. Ta yi kwalliya iya kwalliya. Sama ta haura domin baya falo, shi ma tun da su Shahid suka tafi ya haura sama domin ya huta. Buɗe ƙofa ta yi ta shigo. Bakinta ɗauke da sallama ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Ta zauna kusa da shi tana ta sake-saken maganan da za ta yi masa. Ya ce, Halisa, mun same ku lafiya? Cikin dauriya ta ce, lafiya ƙalau yallaɓai. Shiru yayi yana sauraron ta, ya san da akwai magana a bakinta. Ya ce, wani tanadi kika yi mini? Murmushin yaƙe kawai ta yi ta ce, ni wani tanadin zan yi maka? Ni ce fa na zo ka yi min tanadi kamar yadda na ga ka yi wa Balaraba. Bai gane Hausar ta ba ya ce, wani tanadi na yi mata? Inda inda ta fara ya ce, ke nake saurare, ni ma ciki nake so ka mini. Cikin mamaki yake kallon ta ya ce, ciki? Ciki Allah ne ke bayarwa ba mutum ba Halisa. Sai ki ce ni dai in zama sila. Ba haka ba. Kuka ta fara yi sosai har da sharɓar majina. Ya ce, to menene abin kuka? Ina jin takaicin yadda wata za ta fara haihuwa da kai ba ne ba. Tsaki ya ja tare da girgiza kai ya ce, matsalata da ke kenan rashin wayo da dabara. Ni da ke da Balaraba babu wanda ya isa ya hana Allah ikonsa a kanmu. Balaraba za ta fara haihuwa da ni, haka Allah ya tsara. Kuka ta yi masa sosai ta kasa cewa komai. Ta kwanta kan gadon tana jan ajiyar zuciya. Tausayinta ne ya kama shi ya kashe fitilan tare da ajiye ƙaramin littafin hannunsa ya rungume ta yana mata maganganu daɗaɗai.
Nan labari ya sha bambam. Na fito na bar musu ƙofa, ina fatan samun nasara da 'ya'ya masu albarka. To sarki ya biya wa Halisa buƙata, domin dai a jiya kan ya kashe ta da soyayyarsa mai wahalar mantawa. Lokaci kaɗan ta manta da damuwarta, ta ci gaba da kyautata masa. A ɗaya ɓangare kuwa, Tsito ne ya diro a gidan sarauta kamar tsohon mahaukaci, ya nufi ɓangaren Hajiya Kulu mai ɗakin kudu. Ya zo ne domin ya karɓi sauran kuɗin aikinsa. Nan ya samu babu kowa a shashin nata sai hadimanta. Suka ce masa sati 2 ba ta gida. Haka zalika yaranta su ma kullum ba kullum suke kwana a gida ba. Haka ya fito yana tunanin ina za shi, domin yanzu duk aljanun da suke mishi aiki waɗanda suke kan shi sun dare sun gudu, baya iya yin aikin komai. Wata rana ma da yunwa yake kwana. Inda ya tabbatar da cewa abin da suka aikata da waziri ne ta shafe shi. Zuciyar shi ta ba shi shawara kawai zai nemi afuwar iyalin waziri, ko Allah zai sa ya gama da duniya lafiya. Sannan su yi masa iso a gurin sarki Almansur domin ya nemi gafaransa. A halin da ya ga waziri a ciki ne ya bashi tsoro, bakinsa ya dinga rawa, ya rasa abin cewa. Hajiya Kaltuma ta ce, bawan Allah, daga ina kake? Ban gane ka ba. Ito ya fashe da kuka tare da faɗin, yanzu haka waziri ya koma. O ni Tsito. Kaltume ta ce, kai mini bayanin da zan fahimce ka, ba dogon surutu ba. Ni ne Tsito wadda ya yi wa mijinki aiki duk don kawai ya hau karagar mulkin nan. Ya warware mata duk abin da suka kulla da abin da ya faru. Yaranta duk suka taso domin su yi masa duka su kashe shi, ta hana su, ta ce ku ƙyale shi, ai shi ma ƙarshen shi na zuwa, me kuke sauri? Nan Tsito yayye da su su masa iso gurin mai martaba, Kaltume ta hana. Suka tarkata shi suka fidda shi, fadawa suka tisa ƙeyarsa har waje. Yana fita kuwa ya kasa gane hanya, ya ɗauki wata hanya ta daban. Ya ta tafiya yana tsayawa a bola yana tsince-tsince, duk ledar da ya gani sai ya ɗauka ya sa bakinsa yana taunawa. Ubangiji Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Kwana 2 da Halisa ta yi ta samu kulawa a gurinsa sosai, ganin yadda ta kwantar masa da kai tana kula da shi sosai ne yasa kawai ta ce idan Balaraba ta haihu za a yi kaza da kaza. Hakan ne yasa ya sakar mata jiki suka ci gaba da shan soyayyansu. Azima ne ta karɓi girki, sai kawai gashi gani dishi-dishi take yi, ta sha magunguna kamar banza, maranta sai kullewa take, jira kawai take dare yayi ta shige ɓangaren yallaɓai a kashe bos. A ɓangare gefe ɗaya kuwa, Hajiya Kaltume ce ta yi sallama ta shigo, inda jakadiya ta amsa mata, ta gyara mata gurin zama, sannan ta fita ta ba su guri. Kaltume ta gyara zama tare da faɗin, Fulani, magana nake tafi da ita. Mama ta ce, tunda na ga fuskar ki na san akwai magana ai. Kaltume ta ce kuwa jiya na samu labari daga bakin da ya faɗa min wadda ba zai min ƙarya ba, asali ma shine ya assasa al'amarin nan. Mama ta zuba mata ido. Kaltume ta ci gaba da cewa, kin san Azima da ita aka haɗa baki gurin cutar da Almansur. Mama ta miƙe zaune tana kallonta. Cikin mamaki Kaltume ta ci gaba da cewa, jiya Tsito mushirikin da ya aiki ya zo ya warware komai, saboda haka na zo ne na faɗa miki auren Azima da Almansur ba zai taɓa yiwuwa ba. Da wata manufa aka haɗa shi. To don haka a halin yanzu umarni nake bayarwa, ki ba wa Almansur umarni ya rabu da ita tun yanzu. Jikinta ya yi sanyi sosai ta ce, ni kaina ban yi na'am da wannan haɗin ba. To babu yanda zan yi ne kawai, mugu ba shi da kama. Yanzu Azima ita ce ta ba wa yaron nan guban da ya ci domin ya nakasa. Kaltume ta ce, kina mamakin wannan yarinyan ko? To ki bar mamaki, duniya ba haka take ba. Mama ta ce, yanzu zan sa a yi min kiran shi, ki zauna a nan, a gaban ki za a yi komai. Jakadiya ta umarce ta da ta kira mata Balaraba da Azima da Halisa. Wayarta ta ɗauka ta kira uban gayyar, suna tare da mai girma gwamna, suna shirye-shiryen naɗin sarauta da za a gudanar domin an tsaida rana Juma'a mai zuwa. Ya ga kiran mama a nitse ɗauka, ta ce, ka zo shashi na yanzu nan. Insha Allahu gani zuwa yanzu. Sallama suka yi da gwamna suka fito tare. Mai girma gwamna ya shiga mota tare da mutanensa suka wuce. Ya nufi shashin maman shi tare da jama'arsa. Suna zuwa suna zaune suna zaman jiransa isowarsa. Ya sallama ya shigo suka amsa. Matansa na rige-rigen gaida shi, ya amsa a nitse ya zauna ya gaida maman shi tare da Hajiya Kaltume. Fulani ta ce, Kaltume, ki musu bayani da bakinki. Nan Kaltume ta faɗa musu duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe da manufar waziri akan aurensa da Azima. Take sarki ya tuno da ranar da ya shiga gun Azima da daddare har ya Ya yi tarayya da ita tun daga lokacin da ya tashi wannan ciwo ya kama shi. Azima ta yi tsuru-tsuru, hawaye yana zuba daga fuskarta tare da dana sanin da ta yi cikin kwando. Cikin kwando kuwa shikenan, yanzu ta san ƙarshen zamanta da shi ya ƙare. Ganin yadda ransa ya mugun ɓaci, shiru falon nan ya yi na mintuna 5. Gyaran murya ya ce, ya goge gumin da ya tsatsafo masa, ya ce, "Ki gafarce ni mama da abin da zan aikata yanzu. Zamana da Azima babbar musiba ce, saboda haka na sauwaƙe mata igiyoyin aurena da ke kanta, na sauwaƙe mata igiya guda, ta je ta samu miji ta yi aure." Yana faɗan haka ya miƙe ya fita, zuciyarsa babu daɗi. Ba wanda ya ce komai daga cikinsu. Azima ta dinga kuka tana roƙon mama ta sa shi ya janye sakin nan. Ta yi shiru, ta rarrashe ta, ta riƙe ƙafafun Halisa tana roƙon ta. Halisa ta fisge tana mata harara ta ce, "Na tsane ki Azima, muguwa azzaluma." Cikin kuka ta matsa kusa da Balaraba tana roƙonta, "Don Allah ki yi haƙuri Balaraba, ki ba wa sarki haƙuri." Shiru tai tana mamakin halin ɗan adam. Fadawan da ke wajen aka umarta su fidda ita. Take suka tusa kanta, suka haɗa ta da duk wani komatsanta, suka saka ta a gaba. Hakan ko aka yi, aka tasa Azima har garinsu. Dama an ce rana ba ta ƙarya. Juma'a ya kama 3 ga watan 3 aka gudanar da shagalin bikin naɗin sarauta, naɗi da ya samu halartar dubannan mutane daga shugabannin ƙasashe daban-daban, gwamnoni, shahararrun malamai masu ilimi, limamai, shahararrun 'yan kasuwa, duk sun samu halarta domin naɗin sarautar Sarki Almansur, yaro mai dattako, mai halin manya, mai nagarta, ilimi, sanin ya kamata. Kowa fatan alkhairi tare da jagoranci mai adalci yake masa. Lokacin da aka gudanar da wannan naɗi, Waziri da ke kwance yana zub da hawaye, duk da an daɗe an bar shi shi kaɗai, kuka yake yi. Taro ya watse, gumi yake zubo masa, yayi nadamar abin da ya aikata. Labari ya riske sarki cewa Almansur can an miƙa masa sandar mulki. Ihu kawai ya koma, ya buga kansa da bango, ya ƙara bugawa, nan ya fice daga hayyacinsa. Balaraba kasa nutsuwa ta yi, shige da fice take da hidima da mutane duk da 'yan gidansu da suka zo da wasu ƙungiyoyi da wasu 'yan unguwanni wanda suke mata ladabi da biyayya tamkar za su mata sujjada, haka suka mai da ita. Ba ta son abin da suke mata. Lantana ce mai sallamar baƙi da ta ga Balaraba ta motsa za ta hana ta wani abu saboda jikinta. Su uwa da iyalanta na gefe gwanin tausayi. Mabaruka kaɗai aka bari a gida saboda babu ƙafafu. Shamsiya kuwa ɗanta ya girma har yana rarrafe. Walidu kuwa da shi ake komai, yana can cikin jama'a yana shige da fice. Har magariba gidan sarauta ba masa katsinke, sai kamshi ke tashi. Mai martaba bai samu damar shigowa gida ba tun safe sai bayan isha'i, lokacin da jama'a suka yi sanyi ya nufi ɓangarensa da dakarunsa. Balaraba da Halisa sun shirya masa guri mai kyau. Tun daga bakin ƙofa suka shigo, sun ci uban kwalliya ba a magana. Yana shigowa suka fara watsa masa wani abu mai kyalkyali yana takawa a kai a jikinsa. Murmushi kawai yake yi, ya rungumo su ta gefen kafaɗinsu yana manna musu cike da so da ƙauna, ya ce, "Allah ya muku albarka." Suka amsa da amin, suka rufa musu, suka rungume shi a tare baki ɗaya. Kullum haka suka kasance har can ciki. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, Kaltume, wato wayo Allah, Kulme ɗakin kudu kuwa, lokacin da ta ji labarin abin da ya faru da Waziri, ta tattara nata ya nata ta gudu domin tana tsoron tonuwar asirinta. Ba ƙaramar asara ta lafta ba. Sarki da ya samu labari ya ji ciwon abin nan sosai saboda yan uwansa su Shukura dole ne duk inda suka shiga zai sa a nemo su. Kwana 2 ƙura ta lafa, mai martaba ya fara zama a fada. Cikin aminci ya gudanar da mulki da adalci yadda Allah ya ce. Ai kuwa jama'ar gari suka fara kiransa da ɗan ƙaramin babansu, babansu kuma a cikin sarakai, mulki a zo a koya a gurin shi. Sarki kuma ya zama mutum na matasa, na tsofaffi, na dattijai, na yara ƙanana. Balaraba cikinta ya tsufa sosai, ya shiga wata 9, yayin da Halisa ma tana da nata wadda yake da wata 6. Mai martaba cikin sauraron haihuwarsu kawai yake, ƙiba sosai yake, ga wani girma da ya ƙara. Kowane lokaci yana nan cikin wani irin yanayi. In ya shiga gida sau 3 a rana inda ake kula, har inda sai da ya fita baya ko wayo Allah, in dai har ya fita in ba sallah ba ba zai wani abu ba, to sai dai ya koma ga jikin matan shi. Ranar Litinin da misalin 10:30 na safe Allah ya sauke ta lafiya, inda ta haifi 'ya'ya maza uku riƙis.
Cikin hukuncin Ubangiji haihuwa ta zo mata da sauƙi ba tare da wahala mai tsanani ba. Ubangiji kenan, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurtawa, mai talautawa, mai martaba, mai kyauta da ƙari har 'ya'ya uku lokaci guda. Gida ya ɗaure da guda tun daga ranar da aka fara shagali, babu kama hannun yaro. Mamakan kullum cikin yunƙurin gyara 'ya'ya take, tana nan wurin 'ya'ya 'yan uku, kullum cikin yi musu hidima take. Shi dai mai martaba da ƙyar yanzu yake zama a fada, kullum yana nanike da babies ɗinsa tare da queen ɗinsa. Yana zama yana jin yanzu ne ma ta zame masa wani ɓangare na rayuwarsa. Ranan yara sun ci sunan Abdullahi, Abdulrahman, Abdul-Jabbar. Shagali aka gudanar a wannan rana wadda duk wadda ke garin ya sani. Gidan TV, gidan rediyo, a wannan ranan ba wadda ya aiki sai na yaɗa labari. Aka watsa a duniya. Mai jego da 'ya'yanta tare da mai girma mai martaba sun ga ƙauna da soyayya gun mutanen gari. Iya tana zaune, ita ce ta yi mata zaman 40, sannan aka haɗa mata 19 ta arziki aka kai ta gida tare da su Sadiya da su Usman za su je su yi hutu kafin makaranta ya dawo. Yallaɓai fa yana ganin ta fara sallah ya buɗe hutu, domin can gurin Halisa babu bayani, cikinta ya tsufa, dama raguwa ce ko ba hakan ba ma ba ta iya ɗaukar laluransa na tsawon lokaci. Balaraba ta karɓe shi hannu bibbiyu ta fara shayar da madara, shayar da yara da madara da kuma zuma irin wai ta fara shayar da shi madaran zuma na aure. Yallaɓai fa yana ƙin zuwa fada a yanzu, koyaushe yana kan aiki. Balaraba ta ce bata san wannan ba sai da ya garanta ya ɓace ya ci gaba da zama a fada. Hakan ma ya sa ana tsakiyan fada zai gudu ya shigo gida ya biya buƙatarsa. Wannan kuwa ya zame masa jiki, ya yi wanka ya koma. Nan fa ciki ya sake samuwa babu shiri. Watan su Abdulrahman uku uku Halisa ta haifi ‘yan tagwaye duk mata. Wai wai wai, murna a gun yallaɓai ya samu ‘yan mata masu kama da shi. Ranar suna an da gargaji biki ba magana, an ci an sha. Balaraba kuwa ta fahimci wani cikin ne da ita, inda ta fara neman ‘ya'ya za ta yi gudun kar su Abdul su sha ciki. Nan fa family doctor su ya ce ba matsala, za ta shayar da su da nononta, amma cikin ta na kaiwa wata 9 ta cire su daga nono a ɗora su a madara mai kyau. Hakan kuwa aka yi, yara suka ci gaba da shan nonon mamansu da ƙoshin lafiya. Yallaɓai ya durfafe ta yadda take kwasar garaɓasa. Kun san dai mace mai yaran ciki a bar marmari ce a gun mijinta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Duka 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 a nan na kawo ƙarshen wannan littafin mai taken Gimbiya Balaraba. Ubangiji Allah ka yafe min kuskuren da na yi a ciki, inda na yi daidai ka sa mu amfana, ka sanya mu cikin ladan baki ɗaya. Duka duka a nan nake muku fatan alkhairi tare da cewar nan wannan littafi ya ƙare. To shi kenan, duka duka na huta, mu je zuwa cikin littafi na gaba, wato Uku Bala'i. Sunan labarin namu kenan fa, Uku Bala'i. Sai mun haɗu kawai domin jin cikakken labarin ɗin.